Babban dalilin da yasa wasu daga cikin 'yan ƙungiyar nan ta Triple R suke fita daga cikin ƙungiyar, watakan suke mabaya. Abin ya fara tara ƙura za a ce, domin wasu daga cikin jigajigan cikin ƙungiyar sun fara fita, wanda ba kowa ne ya san da haka ba, domin ba su fito social media sun ce sun fita ba, amma za mu kawo muku jerin su. Wanda ma idan kuka ji wasu daga cikinsu yadda suka yi gwagwarmaya a cikin Triple R ɗin nan, wadda har mutane suka tsane su, sai kun yi mamakin ya aka yi ma suka fita daga cikin ƙungiyar nan. To, kafin nan za mu so mai sauraro ya fara jin waɗannan abin, saboda muna so mu tattara abin ne ta yadda ba mu baro mai sauraro a baya ba.
Sauraro, ka fara sauraron wannan domin ka zama alƙali wajen yanke hukunci.
Idan ba a lallaɓe ni, an rashe ni, an nuna na yi wa ƙungiya sacrifice ba, to ni ba a yi min adalci ba. Har ya zuwa yau ba a yi min haka ba. Shi president din, shi Rarara, ya ce shi ba ruwan shi da shi, ba a gaya masa ba. Sai ce to dole ne sai an gaya maka, tunda dai akwai shugabanni, dole dole kenan babu wani wanda ya isa ya ce ga yadda za a yi koko ya taking decision sai lalle kai. Aka ce ai ba haka ba ne. To in ba haka ba ne, doka ce aka fa ta yanzu, jiya jiya nan aka ba dokan nan. Kuma sannan an ce mu da muka yi laifi shekaran jiya an ce ta shafe mu. An taba haka? Aka ce lalle lalle a haka dokan nan take. Ana iya zama yanzu a ce a kirawo mutum a kafa sabon dokoki, kuma dole ka bi. Kana cewa baka yi da ba an kore ka. Abin kuma da ake da shi a ƙasa ba kai a ciki, shi kenan an wuce wurin.
To, sunana Rabi'u Rikadawa, jarumi a masana'antar fina-finai ta Kannywood.
Kun ɗauko tafiyan Triple R kuma kana cikin gaba-gaba cikin shugabannin wannan tafiya, sai gashi kwatsam muka ji cewa kai ma ka ajiye wannan tafiya ta Triple R. Ko menene ya zafi har haka ta kasance?
To, tafiya ce dama dai asalinta duk wani wanda ya san abin da muke shine mukan yi tafiya ce wacce za ta taimaki a ainihin al'ummar mu. To, ɗaya daga cikin abin da aka ce mana za a yi a Kani a Triple R shine tafiya ce wacce za ta taimaki al'ummar industry na farko, sannan kuma ta taimaki al'ummar wakin suna ƙasa baki ɗaya, musamman mutanen mu na arewa. To, akan haka muka yadda za mu yi tafiyar nan, akan haka muka yi tafiya da su muka je Abuja. To, akan haka aka zo aka shirya wata tafiya zuwa Gombe. To, mu abin da muka kuma sai aka ce wai tafiyan nan in kana yin ta ba za ka yi wata tafiya ba, ma'ana ba za ka yi kowa ba. Duk wani ɗan takara da ba na jam'iyyar APC ba, ba kai saka tallata shi ba duk kyawunsa.
To amma kamar kun yadda da wannan tsari tun farko kafin a yi wannan tafiya, kafin a janyo ku ku shiga wannan tafiya a yi?
Da aka fara tafiyar muka ce musu wanda ike wata tafiya kafin wannan fa. To, daga ba aka ce mana ba komai, daga ba sai aka ce bai yiwu ba. Daidai da bizir yanzu misali ina da mutane da na sani, manya-manyan mutane misali a gwamnatin nan, wasu cikin sanatoci, wasu cikin ma'aikata, wasu manya-manyan jami'ai, misali irin babban dogarin shi shugaban kasa Usman Shugaba, ina da irin su Sanata Babangida Usaini, ina da manyan dai mutane haka da sauransu. To, sai aka ce yanzu idan aka ganka a gurin su ka yi ainihin ka saba dokar ita wannan tafiya, ba za ka abin nan. To dai wannan ba ma dai shine ba. To muna cikin mun dan fara tafiyar a haka don mu ga da za a yi abin nan. To mun taba mu zama da ainihin dan gidan shugaban kasa tun kafin a kirkiri Triple R. Muka yi masa magana har wa yau akan yadda za a yi a taimaki al'ummar mu. Ya ce mana to ina mutanen da aka ba mu su suke da mukami a cikin mu? Muka ce to mu wai ba mu san abin da ba mu san inda suke ba, ko kuma ce ba mu san abin da suke mana ba, ba mu san abin da suke yi ba. Specifically suka mentioning Ali Nuhu, sai suka ce to in haka ne mu zo za su kirawo taro, sai mu zo mu zauna har da Ali Nuhu, sai a zo a yi magana. Shikenan suka sa date, abin bai yiwu ba, suka ce za su kira mu. To kafin su kira mu shine har aka zo aka yi Triple R. To da suka kira mu kuma sai aka ce wai ba za mu je ba. Muka ce ba za mu je ba, an ce za a yi iya tafiyan nan. Suka ce a'a, ai sai dai mu ɗauki Triple R ɗin mu kai ta gurin wancan. Muka ce to ai akwai yau an da muka je wancan gurin da su ba yanzu ba yan Triple R ba ne. In ka je da gurin ba da triple ba da kenan zaka ajiye su ne ka je ba su, shikenan ka fitar da su daga tafiyar ta farko, koko ya koko ka da shikenan in suka je sun zama yan Triple R. What if ba su so su zama yan Triple R? Idan kuma ka cire su ne, saboda me zaka cire su? Ai su suka fara tafiya kafin kai. Ƙarshe dai aka yi turka turka, aka zo aka ce to shikenan dai an yadda mu je.
Tunda an ce manufa ce za mu je mu abin nan ta industry, mu je mu gan shi. Idan muka gan shi kuma, amma daga sannan ba za mu ƙara ganin wani ba. To shi kenan, an sa lokaci, ya sa waccan Litinin ta sama, Litinin sai aka sake ɗaga mun. Ni da Ibrahim Birniwa da Yusuf Sasin muna wasu ayyuka na gwamnan jiha. Sai muke tunanin ran Lahadi za mu shiga Abuja saboda za mu zauna da shi ɗan gidan shugaban ƙasa ranar Litinin. Sannan ran Talata kuma daga Abuja mu nufi Gombe taron Triple R. Sai dan gidan shugaban ƙasa suka sake ce mana dai sun sake ɗaga wannan zama, amma dai mu sani a cikin wannan sati za a yi shi. To shi kenan muka ce to tunda haka ne bari mu zo mu je, bari mu tafi Triple R a Gombe. Muka kama hanya ranar Litinin da daddare da magariba muka bar magariba muka bar Mina. Cikin dare muka zo Kaduna, muka kwana, gari ya waye muka yi mota sabis 11 zuwa ƙarfe 1 muka kama hanyar Gombe. Cikin dare muka shiga Gombe. Mun shiga Gombe, mun kama mun shiga ɗakuna, sai ga kira daga Abuja cewa shi ɗan gidan shugaban ƙasa ya ce mu zo a zauna maganar Kano ɗin nan gobe ƙarfe 2 na rana. To mutumin da yake Gombe, kai dai ɗan Gombe ne, ka san nisan Gombe da Abuja. To sai muka ce yanzu mai abin yi? Muka to mu nemi jirgi, muka nemi jirgi tsakanin Gombe zuwa Abuja a gobe. Duka jiragen da suke zuwa suke Gombe aka ce babu ko ɗaya da zai zo da zai tashi gobe. Sai muka ce to ai da only thing da za mu iya idan mu rage wannan distance sai dai ko mu je mu kwana a Kano ko Kaduna, da safe mu karasa. Shikenan muka ce to ai yanzu mai din ma da za mu ƙara sha tun da dare ne. Sai muka fara neman mai tukuna. Da muka samu mai, aka ce za mu samu mai a hanyar Kano, an ce suna kwana. Sai muka dawo hotel, sai muka ce to bari mu magana shi president din Triple R.
Shi Dauda Kahutu Rarara kenan.
Sai aka ce to ai shi president ne, wataƙila yana bacci, mu ƙyale shi tunda shi in aka dai aka gama abin da ake yi shiga baccin sa zai. So tun daga shugabanni, Lawal Ahmed shine shugaban tafiya, shine chairman. To mu gaya musu. Shi kenan muka kira biyu muka ce to kun ji tafiyan nan da aka yi magana ɗin nan da can wancan kwanakin ba aka ce an sa hale mana aka sake daga ta, to yanzu sun kirawo. Saboda haka muna ganin za mu juya yanzu, za mu je mu nemi in mun samu za mu bar gari kaza kaza. To sai ku gaya wa president cewa wannan te gashi gashi za mu juya mu je mu ci. Suka ce to shikenan babu komai. Muka kama hanya muka kwana muna tafiya, sai kusan asuba ma muka zo Kano. Daga nan muka wuce sai Abuja. A Kaduna nake ko gida ban tsaya ba. Muka je kashe gari sai suka je su a suke Gombe, suka je suka yi taro a stadium.
Sai aka ga ba a gan ku ba.
Sai aka ba a gan mu ba. Sai aka ce to ai dama president din ya ce a zazzaɓa, ba kowa da kowa za a je ba, a zaɓi wasu ne da za a je a zauna da su. To amma dai ka san ko mutum uku ya ce a zaɓa, dole sai ka samu da ni a ciki, tunda ni nake musu MC a wurin. Sai aka ce to wai shi sakataren shi Bifa ya ce masa wai na ɗan fita, wani abin ya taso min, ina zuwa. Sai na ce a zai gaya masa ka ba ka na gaya masa ba. Sai na kira shi na ce kai ya za a yi sakatare? An ce ya ce eh wallahi wai dan kada ransa ya ɓaci. To a wani da ɓacin rai ka gaya masa mana ga abin da na gaya maka, in na san ba za ka gaya shi ai ni zan gaya masa da kaina.
Ko wannan ce dalilin da yasa suke cewa koran ku suka yi ba fita kuka yi ba?
Sun isa ce sun kore ni? Kai ka gani sun ce sun kore ni? Duk wanda suka ce sun kore ƙarya suke, wallahi ƙarya suke. To akan haka sai aka sai da aka dawo Gombe sai ya ce ya faɗa ne wai saboda za mu dawo kashe gari, mun ce za mu dawo, saboda haka za a ga gwamna kashe gari. To kashe garin a rannan daren ma gwamna ya zo hotel da suke gansu, kaga kashe gari ba sauran abin da za a yi. Saboda haka sai dai kowa ya koma gida. Shi kenan aka koma gida. Wai da aka koma gida sun ce sun samu miliyan 200 da motoci ko uku ne da waye-waye da sauransu a Gombe. So sai aka ce sai aka zauna kashe gari aka yi mitin. Executive da ba su su ko 14 ba ne. Sai aka zauna aka yi mitin, ba mu a ciki. Sai aka ce yanzu duk wani wanda bai je Gombe ba ko kuma wanda ya je Gombe bai hau stage ba, ba a zauna taro da shi ba, to ba shi a cikin wannan kaso da wannan kuɗi da kuma waɗanda ma alƙawuran da aka yi a Gombe.
Idan har haka ne, me yasa aka tafi da su Gomben kuma aka ware wasu aka ce da su za a je a hau stage, akwai waɗanda ba za a hau da su ba?
Wa'annan su waɗanda ya kai su aka kai su Gombe aka ƙi sa sunansu a stage, su ya kamata ka tambaya ko kuma su Wa'an suka yi suka su ya kamata su yi maka wannan bayanin. Amma ni dai, for somebody like me da nake da excuse, na je Gombe, ga excuse ɗina na faɗa na fita. Ai ni kaga bana da bai kamata a ce ina daga cikin waɗanda sun je Gombe ba su hau stage ba. Sai aka ce har da mu da bamu je ba, da zuwan mu inda mun ɗauki taron Gombe da muhimmanci, da me yasa bamu zauna ba?
Idan har haka ne, misali yanzu da ka ce ka fita, menene makomarka kenan? Me ko kuma akwai wani tagomashi da za su baku daga cikin abubuwan da kuka samu?
Idan na kai ka daga dokar da aka yi, mun yi wannan tambayar, muka ce to shikenan, idan sai aka ce ai ba ma fitar ba ma, ba mu ma da ko sisi ba ma wannan abu ba, duk wani wanda aka ce ya fita ko kuma aka kore shi, duk abin da aka tara da shi ba shi da ko kwabo a ciki.
Ma'ana ba shi da wani kaso ko na
Ba ka da wani kaso a ciki, ko me aka tara. In an tara fan taɓa sama, in yau aka ce an kore ka, to ka tafi kenan.
To sai na ce to in an yarda mana a ba mu kuɗi, za ka ce eh to ai kaza kaza kaza, wannan ko ba shi an riga ai an gama kaza kaza. Muka sai ƙungiyar take da kuɗi, sannan ba ta iya da rasan yan ƙungiyar ta ba. Sai aka ce ai wannan ba zai, sai aka ce to ai mana karo karo. An taɓa wa Jamila zuwa mu Abuja, ita tana ta je Saudiya. Sai aka ce to shikenan, kai president ɗin ka ɗaga hannu a idan ka ba da izinin wanda idan an amince za a taimake mu a ɗaga hannu. Sai aka ki ba da hannu, sai aka ce a mana karo karo. Sai aka ce za a mana karo karo, aka tafi a haka.
To karo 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 na me kenan?
Wai a ba a rage muna raɗaɗi, ba za a taɓa harshen kuɗi ba, kuɗi sun riga sun an saka ne su. Shi shugaban ƙungiyar Lawal Ahmad ya sa account number da za a yi karo karo kamar yadda ya sa na Jamila. Har ya zuwa yau kusan kwana 10 kenan babu wanda aka ko kwabo. Shi kuma bai sake reminding ɗin mutane cewar a zo a yi ba. Daga da ana gama wannan taron, ni dai aka cire ni daga cikin group ɗin executive, kuma ni ne protocol officer na group ɗin. A elders kuma ni ina daga cikin elders, group ɗin elders.
To.
An yi taro shekaran jiya, ba ni a ciki saboda an riga an cire ni. Akwai ɗaya daga cikin wanda muka je satin, amma shi ma ya ce min tun da aka fara taron har aka gama.
Lukman na labari na kenan.
Lukman na labari na, ba a ce yaya maganar sirka dawa ba da aka yi. Kaga ce an wuce wurin, mu an riga an shafa gurin.
To.
To can a wurin taro na ce to ai na ce na gaya ma shi sakatare, shi president ɗin, shi Rarara ya ce shi ba ruwan shi da wani, shi ba a gaya masa ba. Sai ce to dole ne sai an gaya maka, tunda dai akwai shugabanni, dole dole kenan babu wani wanda ya isa ya ce ga yadda za a yi koko ya taking decision sai lalle kai. Aka ce ai ba haka ba. To in ba haka ba, doka ce aka ba ta shi jiya jiya nan aka ba dokar nan. Kuma sannan an ce mu da muka yi laifi shekaran jiya an ce ta shafe mu. An taba haka? Aka ce lalle lalle a haka dokar nan take. To da ƙarshe dai abin da na kula, burin da ya sa muka shiga ƙungiyar ba za mu cimma shi ba. A'a, abin san ce ba za mu cimma shi ba, mun shiga ne domin mu taimaki al'umma. An gaya mana yan industry nan za su sami a tagomashi, za su samu harkoki, za su samu jari, za su sami sai irin a daina irin wannan maula, ka ji mutum in bai da lafiya a dinga maula ana cewa wane bai da lafiya, ko wane yan an iyalan marigayi wane an kore su daga gidan haya. In dai a haka ne za a wayi gari haka kawai, kana iya sa wata hulan ma ga koriya ce, president ya kirawo a sabon taro a kafa sabon ƙungiya, a cewa duk wanda ya sa sabon hula ƙungiyar nan, a ya sa koriyar hula, an cire shi da ƙungiya ko ba da ko sisi daga cikin abin da aka tara. To sai muka ce to kaga ba za a cimma burin ba, burin da ake sai tunani na ganin an yi ma masana, an yi masana'antar da al'ummar ba zai yiwu ba. Duk kyawun mutum, duk kyawun ɗan takara, in dai ba APC yake ba, to ba za ka tallata shi ba.
To amma kun yadda da haka, kun yadda da haka tun farko?
Ai tun daga ba ake ta karo dokokin, Alaji. Ana iya zama yanzu a ce a kirawo mutum a kafa sabon dokoki, kuma dole ka bi. Kana cewa baka yadda ba, ya ce an kore ka. Abin kuma da ake da shi a ƙasa ba kai a ciki, shi kenan an wuce wurin.
Yanzu maganar baku da gado a kuɗaɗen da aka samu zuwan ku Abuja da Gombe duka kenan ta tabbata kenan baku da
Ba wani mai gado, ba wani mai gado. Kuma sauran executive din babu wanda ya isa ice ya kamata abin nan. Na yi magana da elders saboda ina cikin kwamitin elders, sun ce ai da mai isa mu ba mai magana da elders ba. Na ce elders ba a gaban ku aka yi meeting ɗin nan ba? A cikin elders ɗin nan mutum bakwai ne ko takwas ne, dukkan mutum wajen biyar daga ciki a gaban ku aka yi meeting din. Kun buɗe baki ma da aka ce ai haƙuri a yafe mana, kun buɗe baki kun ce ai haƙuri din a yafe mana, koko a'a, koko da kuka ji maganar Kun koma daga gefe kun kira shi president, kun ce a zo a yi magana da Allah a duba abin nan. Mu ba mu ce sai an ba mu kuɗi ba, tunda mun ce za mu yi ƙungiyar nan.
To yanzu laifi kuka yi kenan.
In aka ce mana a'a, mu ni gani ne ba abin da muke tunani ba zai yiwu ba. A tun da an ce an yafe mu, a ce na taho tun daga Mina, na ratsa Kaduna, na ratsa Jos, na ratsa Bauchi, na je Gombe, a ce wai da ni da wanda bai je ba duk ɗaya ne. Ni idan ba a lallaɓe ni, an rashe ni, an nuna na yi wa ƙungiya sacrifice ba, to ni ba a yi min adalci ba. Har ya zuwa yau ba a yi min haka ba. To na ga ni ba zan iya zama irin wannan tafiya ba da kawai idan amfaninka ya taso ne kake mutum, idan kuma aka gama amfani da kai to shikenan an gama da kai.
To wannan shahararren jarumin nan ne wanda ya ƙware wajen fitowa a mahaifi, da kuma wani lokacin ana ganin sa a ɓangaren barkwanci, wanda aka fi sani da Rabi'u Rikadawa. To tunda mun saurare shi, mai sauraro mu saurari wannan ma.
Kuma wallahi tallahi ni har ga Allah ba kuɗin ba ne, dan da kuɗin ne da tuni ina ƙungiyar yanzu, saboda na san an ba da kuɗin, muna nan da shi a ajiye, muna da motoci da aka bayar. To ba shi ba ne, ni mutunci na yafi kuɗi. Amma idan da maganar kuɗin ce, to ai yanzu mun san an ajiye kuɗin, an ce an ajiye kowane ɗan ƙungiya a neman taro har da motoci da wasu abubuwan. To idan dan wannan ne, ai da ba za mu yi laifi ba, sai mu kwanta a ci gaba da taka mu, saboda mu muna jiran kuɗi. Ba shi da dangantaka da kuɗi wallahi. Yadda mutum ya mutunta ni shi nake kallo. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ji Triple R ta fita daga rai. Harbin nan da ake ko ɗauke mutane da ake, ba wani ɗan shugaban ƙasa da aka taɓa ɗaukewa. To saboda haka ya zama dole mu tashi da daddare mu addu'a Allah ya gyara mana gwamnati. Ni ina ganin wayewa rayuwance, ni abin da na yadda da shi mu'amala. Kuma akwai abin da tsohon shugaban ƙasa IBB yake faɗi: "If you don't value yourself, go to press." Duk lokacin da baka yi valuing kanka ba, ka cika magana a media, saboda za a tattara maka bayanai, baka san gobe ba, Allah kaɗai shi ya san gobe. A ma'amala da muka yi da yan Triple R, mun yi alkawari da ni da su cewa ni ba zan yi posting ba, saboda ina mutunta ma'amala. Kuma idan aka samu matsala tsakaninka da mutane, ba fushi za ka yi ba ka zo ka tozarta su ko su su tozarta ka. Na yadda da mutunta juna, no matter what, ko da tafiyar ta yi daɗi ko da ba ta yi daɗi ba. To ni na yi alkawari da ni da su cewa na tura takardata ta murabus. Tsakani da Allah ni na gaya musu cewa na haƙura, ba zan ci gaba ba saboda wasu dalilai. Bayan mun yi alkawari da su cewa ni ba zan yi posting a page ina ba, kuma har yanzu ban ba kamar yadda ni alkawari. To ga mamaki na sai na ga cewa akwai wani a cikinsu ya yi posting cewa an kore ni, ni da Fati Keke. Har ma na je kasan gurin da yake nema comment ne dariya, saboda ni na san ba haka aka yi ba. Tsakani da Allah na aje amicably yadda muka yi wannan a ciki, da mun yi magana da sakatare Bifa. So ne mishi bayanin dalilin ajiyata, ba zai yiwu in ci gaba da mu'amala irin wannan ba. Wannan shine.
Menene dalilinka na ficewa daga wannan ƙungiya?
Eh, dalilin ficewa ta abu ne wanda ni na san shi. To amma tunda wasu daga cikinsu sun yi posting, zan iya faɗan dalilin da ya sa na fice. Kowane ɗan adam akwai irin abin da zai iya ɗauka, akwai wanda ba zai iya ɗauka ba. Da yawa mutane, kamar hira da Malam Rabi Rikadawa ya faffaɗi maganganu a dunkule na irin exactly abin da ya faru, amma to me ni ba wannan ba ne.
Menene?
Abin da ni ya sa ni na ji na yi na sare daga tafiyar ƙungiyar nan, alƙawarurruka ne da kuma yadda aka tsaye da tsari aka karya. Kuma abin da na yadda da shi, duk abin da aka karya tsari yanzu, to nan gaba lalle za a karya shi. Sam ina jiye mana mu da muke cikin ƙungiyar nan, saboda akwai jadawali na tsari da muka yi na ɗaura ƙungiya, yadda idan aka yi ba za a yi deviating daga wannan ba. Kuma a ilimance kowa ya riga ya sani da a ce anewa constitution karan tsaye, da shugaban ƙasa ma bana ji zai kwana 2 za a canja shi. Wannan constitution din tun na 1999 shi muke ta tafiya a cikinsa, kafin a yi magaran bawul ba ƙaramin abu ba ne. To amma idan aka ce ƙungiya ta riga ta zo, ɗan adam guda ɗaya ne zai deciding me za a yi, to lalle lalle duk mutumin da yake da ilimi ko kuma ya san abin da yake zauna a nan gurin, shi ya kashe kansa.
Kamar ya mutum ɗaya ne zai yanke hukunci?
Kamar misali yadda Malam Rabi Rikadawa yake faɗi a cikin hirarsa da na ji, cewa akwai wasu 'yan tafiye-tafiye da muka yi, akwai wasu 'yan dokoki da aka yi, akwai kuma wani tsari da aka yi, ko kuma in ce wani tsari da aka yi a lokaci ɗaya aka yanke mana hukunci da shi. To ba ma wannan ba ne matsalan a ciki.
Previously a cikin tafiyar akwai abubuwan da suka faru shi irin wannan. Allah ya saka wa shi sakataren namu da alheri, wato Bifa. Akwai wani zama da muka yi, tun daga nan ma na san cewa ni ba zan iya yin wannan tafiyar ba. Shawarwari ne ake yin su, akwai rubutu da aka yi na constitution ɗin tafiya. A lokacin nan dole mu yaba Bifan shi kansa, saboda an zo ana magana akan zancen percentage da kuma irin shawarwari da za a bayar. So akwai abubuwan ma da ba su zo ba ake yi, tunda an ɗora akan cewa ga abin da za yi tsari don mu taimaki kanmu, mu taimaki al'umma, kuma mu taimaki kanmu. So lillahi wa rasuli, ni na kalli wannan abin a tsari, tunda ni da ba dan siyasa ba ne. Wannan karan ne na ga ya dace a ce in shigo cikin siyasa, saboda na gani mutane da yawa suna tunanin mu cewa 'yan fim da 'yan jarida za mu iya ba da gudunmawa. To ba za mu iya ba da gudunmawa ba, saboda idan baka je kusa da inda za a ji muryar taka ba ma, ba wanda zai saurare ka. In ka tafi ganin minista, sai kai wata 2 ma 4 wani baka gan shi ba. To ta ina za ka iya ihu a jika? Sannan kuma akwai a lot of disappointment. To amma mu koma kan waccan maganar na yadda muka ɗauko tsarinmu. We all agree cewa ga yadda tsari zai ke tafiya, ga percentage da aka raba, aka kira kowa yi signing akan takarda. Amma ga mamaki na, lokacin da abin ya riga ya zo, sai na ga sudden change daga shi shugaba. Shugaba ya kalli abu ya ce ga yadda yake so a sakali. Shi kuma sakatare, abin da ya sa na ce Allah ya saka da alkhairi, da ya zo sai ya ce, "A'a, Allah ya taimake ka, 5% ne aka ce abin da za a yi." Ba wanda ya magana a ciki.
Wai 5% kamar ya kana ta a dunkule ne.
Wannan wani tsari ne Wannan wani tsari ne bana so in buɗe, wannan sirri ne na tafiya, ba ga baki ɗaya zan faɗa ba. Ina gaya ma, idan mutum yana saurara a hankalce zai gane me ake nufi. Sudden change, an canja ba zato. To ga mamaki na, ni na tashi ni kaɗai ne magana a gurin, na kalle shi ido cikin ido, na ce masa, "Allah ya taimake ka, ni yana da shawara. Shawara ta shine yadda muka ɗauko tsarin ne, yadda aka yi wannan yanzu a yi wancan in an jima, kuma komai aka samu a ɗora shi akan tsari." Habba sai ya fara faɗa, ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Dama issue ne na kuɗi, dama issue ne na kuɗi, idan kuɗi ne dama shi zai rarraba kanmu, zai wannan. A taƙaice intimidating mutum kenan, ka ji tsoro saboda kar a ce ma mayan kuɗi. Kuma wallahi tallahi ni har ga Allah ba kuɗin ba ne, dan da kuɗin ne da tuni ina ƙungiyar yanzu, saboda na san an ba da kuɗin, muna nan da shi a ajiye, muna da motoci da aka bayar. To ba shi ba ne, ni mutunci na yafi kuɗi. Akwai dalilai wanda ya sa dama da muka zo based on yadda ne, saboda na yadda ni in shiga cikin wannan gwamnatin don a gyara. Saboda I could remember lokacin da aka zo, tun kafin lokacin Triple R, akwai tafiyar Mansura da aka ce an turo jami'ai daga sama za su zo su zauna da mu. Har sai da muka samu disagreement da mu da ragowar 'yan fim wasu, saboda cewa ne wallahi idan suka zo sai na gaya musu koken al'umma. Na ce wallahi tallahi idan suka zo sai na gaya musu al'umma suna mutuwa a arewacin Najeriya. Idan suka zo sai na gaya musu, a kakka faɗa, kakka faɗa zaka. Na ce wallahi sai dai in tashi in tafi. At this age da nake ciki, shekara 40, to na imanin cewa idan ba zan iya faɗan gaskiya ba ko kuma ina tunani a ciki, to wallahi ba shi da amfanin shekarun da kai. So da aka yi haka suka yadda zan faɗa, da suka zo kwa jami'an na karanta musu komai, suka ce dan Allah mu rubuta a rubuce, mu je mu rijistarin complaint ɗinmu. The issue is idan ba su san mu ba cewa mun motsa, ba za ma su jawo mu jiki ba, ballantana mu iya ba da shawara. A haka za mu kare mu ta haushi kamar karnuka, abu ya wuce.
Amma sasin abin da mutane suka fi kallo kuma aka fi ji a zahiri bayan waccan hira ta Rikada shine magana ta kuɗi ce, wajen miliyan 200 ake zargin ta gifta har ta kawo ƙarshen wannan ko fitar ku daga ƙungiya.
Ko kaɗan ba ita bace ba, wallahi ba magana.
Ta gashi kai ma da bakin ka ce wani percentage.
To ai shine nake gaya ma, idan da maganar kuɗin ce, to ai yanzu mun san an ajiye kuɗin, an ce an ajiye kowane ɗan ƙungiya a neman taro har da motoci da wasu abubuwan. To idan dan wannan ne, ai da ba za mu yi laifi ba, sai mu kwanta a ci gaba da taka mu, saboda mu muna jiran kuɗi. Ba shi da dangantaka da kuɗi wallahi, yana da dangantaka da al'umma kuma tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Saboda mun sani, kamar yadda na gaya ma, at this age babu yadda za a yi mu yadda mu kwanta a taka mu ai ba daidai ba. Ya halatta kowane ɗan adam idan yana rayuwa, tunda sahabbai, annabawa a tsari ne, akwai tsarin gidansu yadda za su tafi da gidansu, akwai tsarin neman su, akwai tsarin hakkin al'umma, akwai tsarin Allah subhanahu wataala.
Hakan ya
Wannan tsarin guda uku kuma kowanne zaka gudanar da shi akan tsari. Ba laifi ba ne mu 'yan Kannywood idan mun haɗe mun ce an muna so a taimake mu akan sana'armu, wannan ba laifi ba ne, cikin neman mu ne na halak. Sannan kuma abu na biyu.
Laifi ba ne in mun tsaya ka'in da na'in dan mu nema wa al'umman mu 'yanci, mu nema wa region ɗin mu 'yanci, kamar yadda 19 Northern State ma shine abin da muka concentrating akai. So ina gani wannan duk mutumin da ya ce akan issue ne na kuɗi, zancen kuɗi, to wallahi ƙarya ne, is much more than that.
Amma hakan maganganun ka sun nuna cewa zargin da al'umma ke yi akwai ƙanshin gaskiya, cewa jaruman Kannywood da suke bin 'yan siyasa ko kuma suka taru a wannan ƙungiyar taku ta Triple R da ko kuma da ka fita daga cikinta, ba dan neman mafita ga al'ummar Arewa ake ba, buƙatar kai ce kawai ko dan a samu wani abu.
Shi ne magana da na gaya ma ta farko. Idan da ba neman mafita ne ga al'umma da kawunan mu ba, ni ba zan shiga ba, saboda ni na gaya ma ban taɓa mayin siyasa ba a rayuwata sai lokacin shugaba Buhari, saboda tsanani ya tsanani lokacin Goodluck, da mu aka zo aka ringa yanka kati ana kankarewa ana sawa, muna ta nusashe da jama'a a zo a yi wannan, shi ita ce mafita. Amma a second tenure da na zama disappointed, I'm sorry to say, sai na ji ne koma gefe ne zamana. Ban fito na ce al'umma su yi ba, amma ina supporting Buhari saboda ina ta so abubuwa su yi mana daidai. Idan ina da wani abu da yake zuciyata kuma na hanga na sani, kuma ina so kowane ɗan adam ya san da wannan, idan ka ga shugaba yana mulki, ko Kirista ne ko Musulmi ne ko ba yaran kuɗi ba, wallahi tallahi ka tashi tsaye da daddare kai mara addu'a Allah ya taimake shi. Saboda idan ka yin addu'a Allah ya taimake shi, shi yana da masu kare shi. To idan ƙasar ta taɓarɓare, kai ne kana zaune ko kana yawo ta zuron sai ka ji harbi. Shi da harbin nan da ake ko ɗauke mutane da ake, ba wani ɗan shugaban ƙasa da aka taɓa ɗaukewa. To saboda haka ya zama dole mu tashi da daddare mu addu'a Allah ya gyara mana gwamnati. Ni ina ganin wayewa ce, ba wai zancen aƙida ba ne. Mu ajiye zancen aƙida a gefe, mu yi addu'a ga wanda Allah ya bawa, kuma mu zaɓi na alkhairi. Idan wane shine alkhairi Allah ya bashi, Allah ya taimake mu. To kanmu muka yi wa addu'a.
Duk da ka fita daga wannan ƙungiya, hakan yana nufin ka gamsu da kamun ludayin shugaba Tinubu?
Gaskiya fi sabilillahi, ni maganar fita daga ƙungiya ban so aka ce ta zo haka ba, saboda ni ina gani da mu da yan Triple R da kuma al'ummar gari, ina gani duk ɗaya ne. Saboda ɗan adam zaka iya samun sa ba daidai ba yanzu, nan da minti 30 sai ya iya canjawa. So kada ka yi writing mutum off. Idan haka ne za mu ke tunanin mutum wai za mu gaba da shi ko ba za mu ji daɗin mu'amala da shi, ko wani ɗan iska ne, ko wani ya ɓata min rai, to lalle lalle mu ma da Allah ba zai zauna da mu ba. Yana sane ba mu rai da lafiya, ya ce ga tsarin da za a yi, ya baka lafiya, sai ka je ka saba mara, sai ya ƙara ma lafiya kuma ya baka dama ka tuba kafin ka koma gare shi. So wayannan abubuwan da muke gani, ni zancen ni ba dan Triple R ko na fita daga Triple R, wallahi ban so na zo na yi shi a media ba.
Ka gamsu da kamun ludayin gwamnatin shugaba Tinubu?
Eh to, kaga tun da yanzu process din shigan mu ne yanzu, ni kaga kamar yadda na gaya ma a baya, wallahi da zuciya guda ɗaya na je ne wannan tambayoyin. Abin da aka bani amsa akan a ciki akwai ba mu kai stage ɗin ba, dan an ce ma za a nuna mana shi a majigi mu gani irin wannan. When it comes to tsaro, shi Malam Nuru ba da ya buɗe peji na tambaya, ya ce mu tambaye shi da duk abin da muke tunani. Sai yake gaya mana, kaga kai ba ilimin ne da kai ba a gurin, ya ce wallahi harka ta tsaro ba harka ce wadda za mu zo idan mun gano 'yan ta'adda za mu zo mu dinga cewa gashi can mun ga 'yan ta'adda za mu je mu kame su ko za mu kashe su. Harka ce da take buƙatar sirri. Har ya ce in mun buƙaci zai nuna mana wasu abubuwa waɗanda za mu gani mu tabbatar da irin aikin da ake. Irin akan kacalla kacalla wanda aka eliminating aka kakkashe suna da yawa, ana yi ne ana ƙaruwa, wani lokacin kuma da mutanen gari ake ƙara ba da gwamnati. To sai na ji jikina ya yi sanyi akan a ciki. Amma yau ko a gwamnatance idan ba mu gamsu ba, tunda tsakani da Allah miki muka je muka gano ba daidai ba, za mu fito mu magana. Saboda na sha faɗe ni cewa ba kuɗi na mutum nake kallo ba, yadda mutum ya mutunta ni shi nake kallo. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na ji Triple R ta fita daga raina. Idan ba regard, idan ba girmamawa, idan babu mutunta mutanen da suke tare, idan ka gani duk al'umma suna jin tsoron su yi magana, to ka ji tsoron wannan tafiya.
Wane ne shi wanda kuke zargi da danniya ko kuma hana al'umma faɗar ra'ayinsa a cikin wannan ƙungiya?
Ba hana al'umma faɗar ra'ayinsu ba ne, shi abin da yake yana ganin daidai yake.
Shi wane ne?
Shi president kenan ko Dauda Kahutu Rarara. So saboda direct magana ce kamar yadda Rabi Rikadawa ke faɗi, ga yadda ya ce ya kafa doka. Can you imagine irin abin da zai zo mutane na cikin ma sai da na jajanta musu.
Amma ba kamar ƙungiyar shi bace ba da ya ce ku zo ku taya ni.
Ƙungiyarsa ce, shine president a cikin ƙungiyar. Amma abin da nake so ka gane, shi kuma sai ya ce ya koma gefe. Amma mun yi ciyaman shine Lawan Ahmad, mun yi sakatare shine Bifa, ni ne organizing secretary, sannan kuma ga su media and publicity, su Birnuwa, kowa da mukaminsa yadda ka gama a ciki. To amma decision making kuma ba za a iya ba, kowa za ka gani sai ya bi ta gefe an gano gayo. To ni ba abin da ma baya min daɗi kenan, ban iya bambaɗanci ba, ban iya wai in ba mutum ba wai lalle lalle kawai ka bani aiki in ma, ka bani aiki in ma aiki na yi magana da aikin, ba wai ni in je in yi eye service ba dan in burge ka. A'a, ban iya irin wannan ba. To mu da bamu iya irin wannan ba, sai muka dinga samun matsaltsaloli, ake gani kamar wasu abubuwa ne wanda suke zuwa suke dawowa. Kuma ni na imanin abin da na sani a cikin ƙungiyar nan, wanda ya ƙara kashe min jiki a cikin tafiyar shine na fito ne magana, duka members na tafiyar sun san nayi, saboda an yi magana, na yi magana almost wajen minti 20 a cikin call da muka yi da su. Na kuma gaya musu cewa illar irin wannan abin, shi kansa Mr. President din sai da na gaya masa gaskiya.
Wannan shine jarumin nan wanda ake wa laƙabi da Sasin, tsohon jarumi a masana'antar Kannywood wanda har yanzu ake ci da romansa. To kun ji shi ma yadda ta ƙarke. Mai sauraro ya fara yin alƙalanci kafin mu fara kawo muku jika-jikan wanda suka fita daga cikin ƙungiyar nan. Za mu kawo muku jerin sunayensu. Amma kafin nan ku ƙara sauraron wannan ma.
Kowa ya san gaskiya, kuma ko nawa aka baka in ka dawo gida zaka zo kashe su. Ka san cewa shekarun baya ba irin waɗannan kuɗaɗen kake kashe a bukatunka ba. Kowa ya san gaskiya. Sannan kafin su je muna faɗa da mun haɗu da mutane ɗaiɗaiku. Sannan na tabbata bayanai na yanzu da suka karaɗe kafafen sada zumunta da gidajen talabijin da rediyo, na san ya je kunnuwan abokanan sana'ata, sun san abin da na gaya musu kuma gaskiya ce. Jam'iyyar PRP fa ta gidanmu ce, kamar yadda na sha faɗa, jam'iyyar kakana ce, a ciki nake nan na zauna, kuma ni ita na gamsu da aƙidinta, na yadda cewa jam'iyya ce ta ceton al'umma, a ciki nake. Saboda haka duk kiraye-kiran da aka mana wasu jam'iyyu ni ban taɓa zuwa ba.
Ta yaya aka yi ta zama ta gidanku?
Saboda Malam Aminu Kano kakana ne, shine baban babata. Da na faɗa, na ji daɗi a bayaninka da kace shugaban ƙungiyar Triple R, kaga shugaban wata ƙungiya ne kenan. Kuma ƙungiyar nan akwai jarumai na masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da kuma wasunsu, wasu tsirari daga cikin masana'antar. To wannan umarnin nasa kansu ya tafi kai tsaye. Waɗanda za ku ga a bidiyon da ya wallafa wannan bayanin nasa, ai suna bayansa, wasu kuma suna gefensa. Waɗannan sai ku je ku lissafo su nawa ne su ya ba wannan umarni, ba iri na ba. Babu Ali Rabi'u Ali Dadi a cikin umarni saboda ni ba ɗan ƙungiya ba ne. Yawwa, to wannan abin shine dalilin da ya sa na fito na yi bayani, saboda mutane ɗauka suke yi kowa da ya ga dama ya faɗi kalmarsa shikenan za ta iya tasiri akan kowa. To magana ta gaskiya ba ma maganar watsi ba ce, sai na shiga ai tukunna sannan ma za a yi maganar wai an ce da ni na yi kuma ban yi ba. Ban yi ƙungiya ba, ba na yi kuma ba zan yi ba. Saboda haka waɗanda suke ciki su ya kira a Kannywood, ba iri na ba. Yawa, wannan ita ce magana ta gaskiya.
Amma su suna ganin yadda ya samu dama a cikin gwamnatin APC, ya kamata ku je gaba ɗaya ku haɗu ku mara wa gwamnatin baya, alabashi abin da aka samu sai a zo a raba ganimar. Kai me yasa baka da buƙatar a raba ganima da kai?
Saboda me yaƙi ake yi da za a je a nemo ganima? Ta yaya? Kawai shikenan saboda wani dalili. Waccan kasuwa ce ta buƙata. Idan mutum ya tafi neman buƙatarsa a guri ya je ya nema. Amma mu gaskiya ya kamata mu tallata kuma a kanta muke. Babu ta yanda za a yi ni da nake wakiltar al'umma a ce mutane suna cikin damuwa.
Ko dan kai kana jam'iyyar PRP shi yasa ba za ka shiga sahun masu mara Tinubu baya ba?
Ko ɗaya, ba wannan maganar ba ce gaskiya. Ni kullum abin da nake faɗa, mu da muke shirya fina-finai muna da magoya baya, muna da masoya waɗanda da ba za su muke rawa, kuma mutane suna cikin damuwa, suna cikin musiba, kuma duk mun sani. To kenan waɗannan mutanen da suke son mu suna cikin damuwa, bai kamata mu jajanta musu ba? Shikenan kuma sai mu da suke ƙaunar mu kuma suna cikin matsala sai mu ƙara gaya musu cewar ku ci gaba da tafiya a matsalar nan, mu dai kawai kanmu muka sani kenan, su ci gaba da kallon mu. Kaga idan muka yi haka ba mu yi hankali ba, babu lissafi cikin wannan al'amari. So da haka ni ba ga dalilin da zai sa ni da nake tare da jama'a, nake da masoya da suke buƙatar ganina in faranta musu da in kyautata musu, kuma sannan ana cin zalinsu a wani guri, kuma zan ci gaba da gaya musu cewa a ku je gurin nan da ake cin zalinku, wata rana za ku ji daɗi. Me hujjata da me na dogara?
Ai tun ina nishaɗantar da su, wata rana idan sun galli ma ai haushi na za su ji. So da haka babu dalili a matsayina na musulmi wanda na san haƙƙi, na san cewa Allah da subhanahu wataala da kansa ya ce ya haramta zalunci a kan karan kansa, kuma ya saka shi a tsakaninmu abin haramtawa, ya ce mu guji zalunci. Wannan fa ba shawara Allah maɗaukakin sarki ke bamu ba, a'a, umarni ne yayi, ya faɗi girman abin. Shi da ya kowa in ya so zai kowa abin da ya ga dama, amma ya haramta wa kansa. To tsakani da Allah, al'umma mu duba gaskiya, shin ba a zalunci ne a gwamnatin Najeriya? Ba a zalunta al'umma? To kuma ana zalunta su, mun sani, kuma sai na goyi bayan zalunci? Ba zai yiwu ba. Ba haka nake ba, ba zan yi ba. Da haka ina kira ga duka masu tunanin cewar wai wani bawan Allah zai iya zuwa ya zo ya bamu umarni akan abin da ba aikin Allah ba, do Allah do annabi, ni kar a ƙara saka ni ciki. Na baranta kaina daga cikin wani al'amari, ba ni a ciki, ba iri na ake magana ba. Waɗanda suke da kwaɗayin su je su samu wani abin da za su ci abinci na rana ɗaya, wataƙila su ake gaya, amma ni alhamdulillah.
Amma waɗanda suka je kun wayar musu da kai kamar yadda ka faɗa cewa akwai zalunci yin haka?
Waye a cikinsu bai je makaranta ba? Ai babu wanda ba musulmi ba a cikinsu. In ma da wanda ba musulmi ba, ni ban san shi ba. Babu. Yanda na je makaranta haka suka je makaranta, kuma kowa ya san gaskiya. Kuma ko nawa aka baka, in ka dawo gida zaka zo kashe su. Ka san cewa shekarun baya ba irin waɗannan kuɗaɗen kake kashe a bukatunka ba. Kowa ya san gaskiya. Sannan kafin su je muna faɗa idan mun haɗu da mutane ɗaiɗaiku. Sannan na tabbata bayanai na yanzu da suka karaɗe kafafen sada zumunta da gidajen talabijin da rediyo, na san ya je kunnuwan abokanan sana'ata, sun san abin da na gaya musu kuma gaskiya ce. Ina kuma da yaƙini wasu daga cikinsu za su wa'aztu da abin da na gaya musu, kuma insha Allah za su janye.
Akwai raɗe raɗin cewa ka fita daga PRP amma ba san jam'iyyar da zaka koma ba.
Ni ban taɓa fita daga jam'iyyar PRP ba. Jam'iyyar PRP fa ta gidanmu ce. Kamar yadda na sha faɗa, jam'iyyar kakana ce, a ciki nake, nan na zauna, kuma ni ita na gamsu da aƙidinta, na yadda cewa jam'iyya ce ta ceton al'umma, a ciki nake. Saboda haka duk kiraye-kiran da aka mana wasu jam'iyyu, ni ban taɓa zuwa ba.
Ta yaya aka yi ta zama ta gidanku?
Saboda Malam Aminu Kano kakana ne, shine baban babata. Duk mai neman ƙarin bayani ibiyo ne sami da masa cikakken bayani ta ina nake da haɗi da Malam Aminu Kano. Shi yasa nace ni jam'iyyar PRP a jini na take, ni ɗan cikinta ne.
Wannan tsohon jarumin nan ne na masana'antar Kannywood wanda ake wa laƙabi da Rabi'u Ali Dadi. Shi.